Haskensa ne fi dir'i a cikin tsoka na ko?
Na'am. Madahu ibadati.
Yaban annabi ku shine ibadarsa mace.
Na'am. Yafuhu kal al
Na miski.
Na miski.
Yaban annabi yana tashi ne kamar miski wajen kanshi.
Na'am. Wa yamlahu kal lam'i.
Yana kyalkyaltawa kamar walƙiya.
Na'am. Shaka ilaihi aljablu.
Shi annabi dai aljamalu shaka ilaihi. Raƙumi ya kawo kuka zuwa gare shi saboda abin da aka masa bai ji daɗi ba, ga raƙumi ya durƙusa yana magana, annabi ya ce za a mun kaza da kaza kuma a zo a yanka ni.
Na'am.
Ce gaskiya annabi ce ba su kyauta maka ba.
Na'am.
To ku siyar mun sha. Annabi ya saye shi ya ce ka zama raƙumin gari, kai ta yawon ka kawai.
Na'am. Hanat lahul hamama.
Tsuntsuwa ita ma ta kawo kukanta kuma an biya mata.
Na'am. Hanna ilaihi aljiz'u.
Kututturen itace shi ma ya kawo kukansa.
Na'am.
Ya ce za su sare ni, ni ko ina jin daɗi kana taka ni, yanzu an sare ni ya zan yi same kan ji daɗi? Ya ce to ka zaɓa a dasa ka aljanna ko kuma a dasa ka a nan.
Na'am.
Ya ce a dasa shi aljanna, 'yan aljanna su ci bishiyan.
Na'am.
Sai aka zo aka binne shi a inda ake mumbarin kuma aka taka shi sallar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Alaihi salatu llahi summa salamuhu.
Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
Tadumuha la qada'i.
Salatin ta dawwama kanta yake har abada.
Na'am. Sahabahu kan najmi.
Salatin ya tabbata har da sahabbansa wayannan wanda suna nan kamar taurari.
Na'am. Bi ayyihim ibtida iktida.
Idan tafiyarsu ne ake so mu koyi.
Ihtida fil shar'i.
Su ya kamata mu koya cikin shari'a.
Na'am. Ka sayyidi Aliyu.
Kamar Sayyidina Aliyu.
Wa sayyidina Usmanu.
Da kuma shugabanmu Usmanu Zannure.
Na'am. Huma shu'a'ul shar'i.
Su ne dai da kake kallo masu fiko da shari'a.
Na'am. Kaza Umarul Faruq.
Haka nan da Umar Faruku.
Wa sayyidi Siddiqu.
Da kuma Sayyidina Siddiqu Abubakar.
Kuz biyadi yawmil faza'i.
Ce ku riƙe hannuna ranar alƙiyama.
Na'am. Tammat qasidatu taji.
E, wannan kasida tatacciya ta ƙare, a nan za a tsaya.
Na'am. Bihamdihi wahabu.
Da gode wa Ubangiji ma'abocin kyauta.
Na'am. Nazimuha.
Ce baba na ƙoƙi ne ya yi ta. Fa'i ya ce ka kula shi ya yi.
Na'am. Ya rabbana qahharu.
Ya Ubangijinmu ƙaharu.
Aghfir lana gaffaru.
Ka yafe mana ya mai yafewa.
Wa muslimina jam'i.
Da dukkan musulmai gaba ɗaya, ba wuta da ba kowa ma.
Ko.
Amin. Tammat bi hamdillahi wa husni awlihi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, insha Allah zan karya doka saboda rufe littafin ne ya jawo kuma.
Ƙara sutura. Na'am.
In ba dan rufe littafin ba da minti 10 muka ce za a tsaya ba.
Na'am.
To za mu ari minti 5 a cikin mintin malam.
Na'am.
In bai yafi bai ari minti 5 a cikin mintin sha'irai. In za ka tashi da minti da rabi ne.
Insha Allah.
In ka yafe wani ya ka arata cikin nasu, su wani sun gani mun su ƙara su.
Na'am.
Dalilin da yasa tun da mun yi hataman littafi kaga ya kamata a faɗi wanda zai biyo baya kafin a tashi.
Insha Allah.
To insha Allah dai littafin nan na asal usuli da kuskure da muka yi a cikinsa masu abin sun sani, da izinin su muke yi, Allah ya fi mana. Wanda muka yi daidai kuma daidai din daman su suka yi mai daidai din muna godewa. Saboda haka dai littafi dai ya kammalu. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji a ciki. Abin da muka ji na girman annabi kuma Allah ya tabbatar da shi a zuciyarmu, kar wani abu ya girgije shi.
Amin.
In Allah ya kai mu kuma sati ba za mu fara sabon karatu ba.
Na'am.
Eh, malam Madi zai mana wani karatu daban.
Na'am.
In yi so daga baya sati na sama za mu buɗe na'am.
Na'am.
Insha Allah wani tamu babu shi sunansa na'am.
Na'am.
Da shi za mu fara. In Allah sa shi ma an yi hatama sai a nemo wani. Kafin a gama dai a cikin ana yi za a yi nazarin wanne ya kamata a sa in wannan ya ƙare.
Na'am.
Kamar yadda wani mahi da aka zo kusan tsaki aka tuno ne za a yi ba.
Na'am.
To insha Allah dai sati mai zuwa malam ma da shi zai buɗe karatu, sannan sai sati na sama kuma za mu fara na'am.
Wannan shine sanarwar a taƙaice. Allah kuma ya taimake mu, ya ƙara mana san annabi. Wannan abu da muke yi, Allah ka ga zuciyarmu, Allah ka ƙara cusa mana san annabi. Dukkan wani matsala da yake hana mu hidimar maulidi, Allah ka kore shi. Allah ka tabbatar da kafafunmu, ka ƙara mana juriya da cinkisa da gwarzana da yaguni, kar ya samu waiwaya ko da da kiftawan ido. Mai yin kuma shi ma Allah ya gane da kowa, ya gane manufarmu. Da babe ce dai lokacin da ya kafa nashi ya ce ana ta yi maganganu, ana ta maganganu, a ce gabar, a ce yamma, a ce waye kowa. Ya ce to gashi yanzu ‘ya'yansu duk sun musu wayo, tare suke da su da mu. Ya ce duk ‘ya'yansu suna nan, ya ce da su muke yi. Ya ce to wanda ba su yadda ‘ya'yan nasu su zo ba ma, suna cikin gidan ma sai sun ji muryar mu kuma sai sun ce annabi ya isa, dole sai sun faɗa. Waye ne yake cewa wai a unguwar mu can ba an samu matsaloli sosai hakan nan, amma sai gashi a cikin waɗanda suke ba da matsala wanda kullum ne dai ba su gan ba sai an yi. Ku tuna mun kasiran baban nan. Lafiya dai baba Shehu ta dusan dai datti gizo. Kullum ne dai ba su gan ba sai sun yi. Kuma ko yanzu na ji anguwar sai an yi, dai in ba su gani ba. Kaga dai mun baro musu wannan gubar a gurin mu ma. Da kira ne da muka zauna yanzu mun zuba guba. To alhamdulillah, mu dama haka muke so mu ta bata yara da wannan guba. Allah ƙara cusa mana irin wannan guba.
Amin.
Assalamu alaikum.
Ƙara sutura. Allah ƙara ɗau daraja. Ƙara san annabi.
30 yanzu ko? Yanzu zai zama 30. 30. Ba masu soyawa ne. Da sun san malina cewa la ba su nan daga.
Alhamdulillahi, farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, ranar Litinin, ranar da duk sati muke gabatar da wannan gagarin maulidi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar da mu akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna gode wa Malam Abdullahi, jagoranmu, matafiyinmu ga wannan zama na maulidi wanda muke gabatarwa duk sati. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya wanda za mu gabatar da wannan al'amari na nuna soyayyarmu da farin cikinmu ga janibin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. A kullum idan muka zo munan wajen, takenmu shine mu riƙi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kar mu damu da maganan wasu ko harare ko kuma harare garke, in dai akan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko baka ce kana son shi ba, mun san kana son sa. Amma mu ba ma so ka ga laifinmu ga yadda muke nuna irin soyayyarmu. Don mun zo mu muna fura spika, muna nuna wa duniya cewa mu masoyin shi ne sallallahu alaihi wasallam. Don wani zai iya ce maka, ai ka riƙe iya soyayyar a zuciyarka mana, ai yafi. To ai dama ita soyayya dama kowa da irin yadda Allah ya ɗora shi a kansa. Wani a duk satin nan Yana iya ɓadda kuɗi sama da ₦100,000 don soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Nijeriya nan. Wani iya ba da ƙarfinsa sabida soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma